Kuma ban san sunanki ba, ban san halinki ba, ban san a ina zan ganki ba. Soyayya ce sila ta sa kika ƙonan zuciya ta, to ki je ki, Allah ya isa na.
Na'am.
Muna soyayya da wata yarinya, na ba ta yadda 100% na yarda da ita, bana tunanin akwai wani lokacin da zai zo ta iya juya mun baya. To sai wani abu ya faru tsakanin ni da ita. Da farko dai sunana Usama Muhammad Bello, wanda wasu suka fi sani na da Usa Boy, shi kuma wannan ta ɓangaren waƙa ne.
Na'am.
Aka sani da Usa Boy. Ni haifaffen garin Jigawa ne, Hadejia Local Government. Yanda aka yi na fara waƙa, dama can waƙa normal haka irin waƙoƙi na Hausa suna burge ni sosai. Ina sha'awar abin yanda ya kamata. Kusan kullum ina tashi da abin, ina kwana da shi a cikin zuciyata. Eh, lokacin da na fara waƙa, na fara waƙan soyayya ne dama 2000, 2015. Eh, gaskiya abin da ya ja hankali na har na yi wannan waƙar "Ki je ki kin yaudare ni munafuka", wani labari ne kusan zan iya cewa wanda ba ƙirƙirarre ba ne, abu ne wanda ya faru live a kaina.
Na'am.
Muna soyayya da wata yarinya, na ba ta yadda 100% na yarda da ita, bana tunanin akwai wani lokacin da zai zo ta iya juya mun baya. To sai wani abu ya faru tsakanin ni da ita. A ɗan lokacin muka ɗan sami 'yar matsala, duk da ba wata matsala ba ce wanda take wai za a ce ta ɗauke mun ko kuma mun daina yi da ita gabaki ɗaya. So a lokacin da muka sami 'yar wannan damuwan da ita, to normal dai kafin a ce na bar gari mun shirya da ita normal, mun dawo yanda muke rayuwar mu da kamar babu wani abu da ya taɓa shiga tsakanin mu da ita. Sai na taho Kaduna. Dama ina ɗan business a nan. Da na zo Kaduna na kai kusan wata 6 a Kaduna. Dawowar da zan yi ranar Asabar ɗin don koma cikin garin Jigawa, Hadejia Local Government. Na je na tadda ana ɗaurin aurenta. Kuma normal muna magana da ita, ban taɓa jin wani ya ce min wai an kawo wance kaya ko kuma za a yi bikinta ko kuma na ba, ban ma samu wannan labarin ba kawai. Na zo ne kawai kai tsaye na tadda wannan abun.
Na'am.
Abin ya jijjiga min zuciyata sosai.
Amma dai zuciyar ba ta karye ba ko?
Eh.
Ya jijjiga ta yi.
Ai karyewar ma za a iya cewa ta karye.
Na'am. Wato karyewar zuciyar ne ya sa ka yi wannan waƙa.
Karyewar zuciya ne gaskiya.
Na'am. Wasu da yawa sun ce ita wannan waƙa da ka yi su ma ta kashe musu soyayyarsu. Shin ka sami irin waɗannan labarai?
Sosai ma kuwa.
To ya kake ji?
Wasu za ka ga da yawa za su ce ai kamar dan ni kai waƙan nan, kai waƙan nan akan gaba. Kamar ka san abin da yake cikin zukatanmu. Wani kuma ya ce ai tun da ya status da wannan waƙan ko kuma tun da ya yi using sound a TikTok ya posta budurwansa ta gani shi kenan sun samu matsala. Ba sa yi. Na sami irin wannan maganganun da yawa, kuma har yau ma ina kan samun irin wannan abubuwan. Duk lokacin da zan shiga DP haka ko comment, maganganun da mutane suke yi kenan.
Na'am. Kamar akan ita wannan waƙa a iya cewa ka samu wani ƙalubale ne ko kuma kawai dai irin waɗancan maganganu ne da suke faruwa?
Eh, gaskiya akan wannan waƙa na samu ƙalubale da yawa.
Na'am, kamar?
Na samu ƙalubale sosai. Lokacin da na je studio na buga waƙan normal, ta kai kusan sati ɗaya ma ina tunanin babu wanda ya san da ita kuma babu wanda ya san an yi ta.
Na'am.
Lokaci guda da na tashi sai in sa ta a shafina na TikTok. Na yi posting, na ɗan yi haka short video da na yi posting ɗinta, kusan kwanan ta biyu ma ina tunanin mutanen da suka kalli waƙan bai fi mutum 800 ba, saboda ni ma a tunanina bai taɓa bani waƙan zai je haka yanda mutane haka normal za a ɗauki waƙan dai a yi amfani da ita kamar dai abin da yake faruwa dai a yanzu haka still now.
Na'am.
To akwai mutanen da da yawa a lokacin wasu sun ɗan sassamu waƙar haka da waɗanda aka tura musu a studio da kuma normal mutanen da muke mu'amala da su a society. Haka waƙan ta ɗan shiga wurin mutane da dama. To da abin ne ya girma ya faɗaɗa, ni ma abin kusan zan iya cewa ya wuce tunanina, don kusan kullum da wannan sai wannan sai wannan. Na samu kiraye-kiraye ta waje ɓangarori haka manya manyan wajaje da dama wanda da kusan zan iya cewa bana ma tunanin akwai lokacin da zan je matsayin da za a ce na je irin wannan wajajen haka an zauna da ni ko an yi magana ko kuma an kira ni an ban lambar yabo ko wani abu makamancin wannan. To ƙalubalen da na samu shine lokacin da waƙan ta fita mutane suke ta buƙatan ya za a yi su samu wannan full ɗin waƙan. Na zo ina ta bibiyan mutanen da in san cewa na tura musu waƙan, saboda waƙan an mata engagement lokacin da za a fitar da ita. Ka san duk wani mawaƙi in dai za ka yi waƙa, waƙan da za ka ɗora ta ta zama all platform, dole sai ka je ka yi distributing nata. To akwai mutanen da ba mutum ɗaya ba ne, ba mutum biyu ba ne suka saci wannan sound ɗin nasu suka yi distributing nasa. Idan ka shiga TikTok ka yi amfani da sound ɗina ko Instagram ko wani makamancin wannan ma za ka ga su ne, hoton su ne da waye da waye, komai da komai zai fito. Kuma irin scammers ɗin nan ne, baka da wata hanyar da za ka bi ka gane cewa waye ko wani makamancin wannan. Dama aikinsu ne. To wannan kusan zan iya cewa shine babban ƙalubalen da na fuskanta, da kuma mutanen da suke zuwa suna ta maganganu akan cewa ai abin da kai bai dace ba ko ma me ta ma bai kamata a ce kai wannan maganan har da zagi har da waye ba. Ni kuma a ciki har yanzu ban ji wata kalmar da za a ce wai kalma ce wanda Haka wanda take wai mai girma wanda za a ce ba ta da daɗi haka wanda aka faɗe ta ta muzanta ko na makamancin wannan ba.
Kamar ya waƙar take?
Da ban san ki ba, kuma ban san sunan ki ba, ban san halin ki ba, ban san a ina zan gan ki ba. Soyayya ce sila ta sa kika ƙonan zuciya ta, to ki je ki Allah ya isa na 'yar ƙwal uba. Abun da ciyo ka so mutum kuma shi bai so ka ba. Ke kika mini alƙawari ba za ki guje ni ba. Kin yaudare ni munafuka, to ai ban mutu ba. Kin gama naki kiɗan jira, ni ma ba ki san ni ba.
To me za ka yi?
Gashi nan ma ina yi.
Ok, iya waƙa kawai za ka yi shi kenan?
RFI.